Ce ‘ya ɗaya a gurin Abbana. Abbana yana matuƙar ƙaunata sosai. Abbana yakan hana kansa farin ciki, dan ni ya samar min da farin ciki. Ya rayuwata za ta kasance a duk ranar da na waye gari babu Abba?
Lokuta da dama yanayin rayuwanki na burge ni, Ummu. Menene sirrin?
Sirrin shine samun kyakkyawan kulawa daga wajen Abbana da kuma Usman jigon rayuwata.
Ina cike da ɗokin son ganin rana mafi daraja a rayuwanki, wato ranar da zaki auri Usmaninki.
Ku kira ta ranar aurena. Ita ce ranar da tafi kowace rana daraja a cikin ranaku. Ita ce ranar da tafi kowace rana tasiri a zuciyata. Ita ce ranar murna, murmushi da kuma dariya.
Muna zaman jiran wannan ranar. Allah ya nuna mana ita.
Amin amin ƙawata.
Allah ya sa.
Ummu, gaskiya zuciyata ta zurfafa cikin ƙaunarki. Kuma a kowane lokaci idan ina so in kasance farin ciki, to sai na shigo da tunaninki cikin zuciyata. A wannan lokacin sai in ji na samu nutsuwa, jin daɗi da annashuwa da farin ciki. Wasu lokuta kuma da dama sai dai in ga hawaye yana zuba daga cikin idanuna, wanda bana ƙaunar cewa in ga hawaye yana fita daga idanun ɗaya daga cikinmu, ko ni ko ke. Amma kuma bana da na sanin duk wani hawaye da zai fito ko kuma duk wani abu da zan iya aikatawa a dalilinki. Sai dai ina tsoron abu ɗaya. Ban san yadda zan kasance ba a lokacin da na rasa ki a rayuwa.
Zuciyarka ta daina bijiro maka da abin da ba zai taɓa zama gaskiya ba. Ba za ka taɓa yin nadama ba, saboda iyayena suna son ka fiye da ni ma, musamman ma Abba.
Ummu, menene sirrin damuwanki? Sanar da ni me ke damunki.
Zainab, ban san irin gararin da rayuwata za ta shiga ba a duk lokacin da na rasa Usman.
Ummu, na rasa wani irin ƙauna kike wa Usman. Anya kuwa baki zurfafa ƙaunar nan naki ba? Ina fargaban wata rana zurfin ƙaunanki ka iya zama illa a gare ki.
Soyayyar da nake yi wa Usman dawwamammiya ce a cikin ruhina. Ba na tunanin zan iya rayuwa babu shi.
Ummu Usman, Allah bar ku tare. Allah kai ranar bikin ku dan kwasan gara.
Usman, ko da a ce an halce ka da duban jinin ne a jikinka, bai kamata a ce kana irin wa'ansu abubuwa haka.
Kamis, ni ma fa ban san dalili ba. Ban san mafari ba kuma ban san ƙarshen soyayya ta da Ummu ba. Abin da na sani kawai ina matuƙar son Ummu a cikin zuciyata. Kuma ta mamaye wani ɓangare da ke cikin rayuwata. Idan akwai wani abu da nake alfahari da shi da farin ciki a rayuwa, to bai wuce samun Ummu a rayuwa da Allah ya bani ba. Kowane lokaci na kan Ubangiji na godiya da ya mallaka min ita a matsayin masoyiya.
Gaskiya, ni ma na roƙi Ubangiji Allah ya samu wani kwatankwaci daga cikin ƙauna irin taku. Ina muku fatan alheri. Ina muku fatan Ubangiji Allah ya baku har zuwa ƙarshen rayuwarku.
Amin da Nabi Rahama.
Saboda gaskiya a wannan zamanin a samun masu yani da na gani a zahirance irin ku, wallahi sai an duba.
Wato a kowane lokaci ba na iya samun nutsuwa ko kuma sukuni idan har na waye gari ban ganki ba.
Shi yasa kika ga kowane lokaci sai kiga na damu. Duk inda nake hankali na sai ya tashi. Sai na zo na ganki sannan zan samu nutsuwa. Saboda gaskiya irin son da nake miki ba na yi wa kowa irin shi a duniyar nan.
Na gode da irin kulawar da kake nuna min.
Na samu labarin cewa abbanki yana son ganina.
Haka ne. Yanzu ma za ka iya shiga don ku gana ko?
Anya kuwa?
Yanzu kuma ina za ka kai ni?
Zan je in saida ki ne.
To a in ka sai da ni, ta ya za ka yi ka ci gaba da rayuwa kuma?
Au. Kuma fa haka ne. Kin kawo hanzari. Abin da za a yi yanzu, ki zuba ido kawai ki ga inda zan kai ki.
To shikenan. Za mu gani.
Zan ka tafi, yaushe zaka dawo?
Sai nan da awa 72.
Awa 72, kwana 3 fa kenan.
Yayi yawa ne?
To ai ina ganin wannan lokacin ma na yi kwana 2 a gidanka.
Oh, ashe fa gobe za a ɗaura mana aure. Na manta ne. To zan dawo nan da awa.
A ce dai nan da bayan isha'i kawai.
Yayi, your wish is my command.
Sai ka dawo.
Na cika burina in na ga ranar aurena, in na ganna a ɗakina biyayya zan yi ga angona.
Ranar.
Assalamu alaikum, sallama irin ta addinin musulunci. Ga masoyiyata wanda zan aura nan ba da daɗewa ba.
Na cika burina in na ga ranar aurena.
Halattacciyar rayuwa ake yi wa fatan salama a kullum. Ka kasance shayabo a wurin halittu da dama. Bani da wani buri da ya wuci mallakar babban jigo. Ranar ta zo. Ka je lafiya ka dawo lafiya. Na amince ka zama jagorar rayuwata.
To na gode da ƙauna mai ɗorewa. Yanzu zan shiga mota in tafi wajen ɗaurin aurena da ke in Allah ya so hakan.
Sauka lafiya.
To na gode.
Tsaya tsaya ki.
In na ganna a ɗakina biyayya zan
Haba ko ke fa yanzu kin ga aikin fi kyau.
Gashi ma ya bugo waya.
Salamu alaikum.
Ke ce mace ta ƙarshe ta yi magana da mai wannan lambar, ko kin san shi?
Farin sani ma kuwa, mijin da zan aura ne. Yanzu haka yana zuwa wajen ɗaurin aurenmu ne.
Akan hanyar ta zuwa ɗaurin auren sun yi hatsari, motarsu ta ƙone. Kusan wannan wayar kawai muka samu a cikin motarsu. Ina fargabar mutanen cikin motar sun mutu ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya? Me ya faru?
Me ya faru ne?
Je ka ɗauko mun hydrocortisone injection.
Okay, sir.
Yeah. Alhaji, zan so ku ɗan rabu a batta da mutum ɗaya.
Haba Alhaji, kai ba ƙaramin yaro ba ne. Me zai sa ka ringa yin halin irin na ƙananan yara?
Ki banni kawai in nuna damuwata. Yaushe kike samun zaton samun wani sassauci a zuciyata bayan Ummi tana kwance? Ba ta da lafiya, ba ta iya gane wanda ke kanta. Sanin kanki ne a duniya babu abin da nake so fiye da Ummi. Amma Ummi.
Da za ka miƙa damuwarka wurin Ubangiji, da ya fi zama a ala bisa ga damuwa kullum.
Yawa a likita. Yaya an ta samu sauƙi?
Da sauƙi insha Allah za ta samu lafiya.
Ummu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato tana cikin tsananin damuwa da abin da ta sanya a cikin zuciyarta. Shi yasa take yawan mafarkin masoyinta, tana ambaton sunan shi. Ina so in ba ku shawarar cewar ku daina yawan batutuwa a gabanta na ɗan wani lokaci. Na gode likita. Na gode. Adama. To, hakika ita rayuwa wata irin aba ce mai shagaltuwa da irin abin da take so. Alayi halin ne miki kyakkyawan fata Ummu, amma ta yi hakan za a yi ta samu? Sai kin sauƙaƙa wa kanki, kin yi wa kanki halacci ta hanyar sauƙaƙa wa kanki tunani. Ki wa kanki sassauci Ummu da irin wannan tunani da kike yi. Alayi halin asara ba ta da daɗi ko da ta miyan bacci ne, ballanta ne ta mutum kamar Usman. To amma fa ki sani, shi kanshi Usman ɗin babu abin da ya fi buƙata daga gare ki yanzu da ya wuce addu'a. Kuma ne miki gargaɗin da ki riƙa rungumar ƙaddara, wallau mai kyau ko mara kyau.
Abba, haƙuri ta yi ƙanƙanta don ba za ta dawo min da farin ciki na ba. Ba ni da muradin ci gaba da rayuwa a haka. Lokuta da dama mutane kan yi haƙuri kuma daga baya cututtuka su biyo baya. Ba ni da muradin ci gaba da rayuwa a haka.
Ki yi haƙuri Ummul. Hakika da za ki yarda da ƙaddara, da na baki tabbacin samun warakar damuwarki. Ummul, ba na so ki furta kalaman saɓa wa mahaliccinki. Don yin hakan ka iya zama miki gagarumin matsala a rayuwarki. Ki yi haƙuri Ummul. Wata rana za ki yi marhabin da farin ciki.
Gaskiya ne. Likita ya bani tabbacin cewar ya sallame ta saboda ganin samun sauƙi da ta yi. Saboda haka ku shirya sai mu tafi gida ko?
To, shikenan. Bari in shirya ta sai mu kama hanyar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sannu da zuwa.
Wai ki har yanzu baki daina dogon tunanin ba ne ne? Wanda yaushe zaki fara tunanin samun kanki sauƙi ne ne? Ha! Ina murna kare na kama dan gada, ashe duk ba haka ba ne ne? Ni da nake murnar kin fara watsa da tunanin nan saboda Allah ba shi har yanzu kina cikin sa.
Ka san rabuwa abu ne mai girma a zuciyoyin mutanen da suka shaƙu. Damuwa za ta ragu, amma kuma tafiyar hawainiya take yi. Ina so rayuwata ta dawo kamar na da, amma kuma na san sai a hankali.
To shikenan. Ki yi ƙoƙarin yaƙar zuciyarki don ta karɓar ƙaddara, kin ji?
Na ji Abba, insha Allahu zan yi haka.
Ba kuka za ki ba. Damuwa da tunani ba za su haifa miki ɗa mai ido ba. To amma addu'an samun kwatankwacin shi za ki yi ba damuwa ba.
Zainab, mutuwa ba ta san cancanta ba. Da ta sani, da ni za ta ɗauke ta bar Usman, amma kuma sai ta ɗauke shi. Ni kuma sai ta bar ni cikin garari na neman mai tattausan lafazi. Zainab, Usman mutum ne, kuma a kullum ina mishi addu'a. Allah ya ji ƙanshi da rahama.
Yi haƙuri. Ba kuka da kina yi ba. Kamata yi kullum ki dinga yi mishi addu'a. Allah ya ji ƙan Usman, Allah ya sada shi da ruwan alkausara. Amma bai kamata a ce kina yin kuka ba.
Usman. Usman.
Ummu. Ummu.
Usman.
Ummu.
Usman.
Usman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba Ummu. Kina ganin rayuwa za ta ɗore miki a haka? Yaushe kike tunanin samun kwanciyar hankali idan ba kya nema wa kanki sauƙi? Yau fa kwana 2 kenan a gidan nan baki ci abinci ba. Ganin haka yasa na shiga kicin na dafa miki irin abincin da kika fi so. Shi ma gashi nan yanda na kawo shi haka zan tattara shi. Gaskiya Ummu, kamata yayi ki yi ƙoƙarin magance wannan dawwammamen damuwar da ya dame ki a cikin zuciyarki.
Ko na ci abincin nan ba shi da daɗi a harshe na. Ba shi da amfani a gurina. Gara na rayu a haka saboda ba ni da wani sauran farin ciki. Kuma na san ba zan same shi ba nan gaba.
Sannu Ummu. Allah ya sawaƙe. A dukkan alamu, na kula kai ma damuwa ta fara yi ma yawa. Bambancin ku da Ummu kawai, kai.
Tana cin abinci, ita kuma ba ta ci.
Ba ta cin abinci?
Ƙwarai. Ba ta komai banda aikin kuka.
Yaushe farin ciki zai zo wa Ummu? Yaushe ne farin ciki zai dawo gare ki, Ummu?
Ka yi haƙuri. Wata rana hakan zai zama tarihi a rayuwarmu. Mu dai, mu yi wata addu'ar samun sauƙi.
Salamu alaikum. Sunana Nura. A Hausance ana nufin haske. Kada ki yi Allah wadai ko nuna ko in kula ga wannan kira da kike amsawa a halin yanzu. Mamallakin muryar ya kira ne ba don komai ba sai don jajantawa ga juna na rashin babban jigo. Ummu, na tausaya matuƙa ga zuciya mai cike da annashuwa a lokacin da ta rasa ɗaya ɓangaren da ke riƙe da ita. Duk da ni ma tawa zuciyar abar tausayi ce, ina yi wa babban jigo fatan rahama mai ɗorewa. Bayan wannan, ki yi min afuwa Ummu, ki gafarci kalamina mai shirin bayyana daga harshena. Ban san ta wane kunne lafazin zai shiga ba. Idan na yi sa'a ya shiga ta kunnen dama, zan fi kowa farin ciki. Don burina ya cika, zan kuma kasance mai laulayin ƙauna. Da na yi rashin sa'a, lafazina ya shiga ta kunnen hagu, shirin da bana ƙauna.
Faɗi lafazinka, kana tare da amincina.
Na kasance mutum mai wadatuwar zazzaɓi irin na ƙauna. Wannan karin zazzaɓi ya yi min kamun kazar kuku, ta yadda har yake neman rikidewa zuwa ciwo marar daɗin ɗanɗano a wurin ambato. Ki yi haƙuri Ummu, ban fiye tsawaita batu ba. Wannan karan na tsawaita ne kawai saboda samuwar nishaɗi a zuciyarki, wanda hakan ne babbar manufata. Na kasance mutum mai wadatar zazzaɓi irin na ƙauna. Wannan karin zazzaɓi ya yi min kamun kazar kuku ta yadda har yake neman rikidewa zuwa ciwo mara adadi mara daɗin ɗanɗano a wurin ambato. Ki yi haƙuri Ummu, ban fiye tsawaita batu ba. Wannan karin na tsawaita ne kawai saboda samuwar nishaɗi a zuciyarki, wanda hakan ne babbar manufata. Tunda labarin ki ya riske ni, ban gushe ba sai da na ji tausayinki ya cika ruhina. Na kwaɗaitu da son daidaito zuciyarki zuwa alƙiblar ƙauna. Na himmatu ga son wadatuwa da murmushi a fuskarki. Na kuma shagaltu ga ambaton kyawawan kalamai da zuciya mai gagarumin neman mafaka irin ta ƙauna.
Me yasa ka zaɓi ka wargaza min burina a maimakon ka taya ni cika muradina?
Me yasa ka zo min da siffa mara daɗin misali a zuciyata?
Ko kusa Ummu, bana nufin wanzuwar ruɗani a wannan zuciya, face ina son sama mata abokiyar tarewa. Bana muradin yin illa gare ta, face ina kwaɗayin wadatuwar farin cikinta. Ummu, a duk lokacin da mai ruwan sama ya wayi safiya, nakan kasance cikin tunani mai zurfi. Wasu lokutan nakan zargi kaina da zurfafa begen wadda bata san ina yi ba. Ki tallafa wa jaririyar soyayyata, ina cike da tabbacin zaki dariya har ma ki ƙyaƙyata. Ki tallafa wa jaririyar soyayyata, ina cike da tabbacin zaki dariya. Ba ni da burin da ya wuce ‘yantar da zuciyarki daga ƙangin bauta, tunani, fargaba da taraddadi.
Amma a yanzu ban san haƙiƙanin me zan ce kai ba. Sai dai ina maka fatan alkhairi.
Ina fatan kyakkyawan maraice mai samar da farin ciki ga zuciyar ma'abociyar karamci.
Faɗi uzurinka, don ina tare da mahaifiyata ne muna aiki.
Na ji daɗi da kika kasance tare da Hajiya a lokacin da nake wannan kira. Da za ki aminta, da na baki saƙon gaisuwa irin ta iyaye.
Zuwa gawa?
Zuwa ga mama, uwar kyawawa mai kyawun hali.